Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Ka sani, jingina wa Peter Obi kisan su Sardauna ba ƙaramar matsala ba ce, za ta iya jefa Najeriya cikin matsala. Sheikh Sani Yahaya Jingir, ya kamata ka san wannan, saƙon Sheikh Nura Khalid kenan. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, a jiya mun kawo muku rahoton jawabin Sheikh Sani Yahaya Jingir, shugaban ƙungiyar Izala reshen jihar Kaduna, inda yake magana akan yaronsa Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun akan ya karɓi baƙuncin Peter Obi, inda har Peter Obi ya masu goma ta arziki don ya je har makarantar Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun ɗin. Inda bayan zuwan nasa har sai da Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun ɗin ya sa masa babbar rigarsa da hularsa. A gurin sun haɗa da irin su Sheikh Alƙali Zaria. Sai dai bayan tafiyar ta Peter Obi, Sheikh Sani Yahaya Jingir ya zazzafan martani akan Peter Obi da kuma jinginawa Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun ɗin kalmar hauka. Ga kuma abin da ya ce kafin mu kawo muku zazzafan martanin da Sheikh Nura Khalid ya yi akan Sheikh Yahaya Jingir ɗin.
Ina Hausawa 'yan bisa zai Allah ya sa kar a samu mai yarda da inyamuri a abokan tafiyata. Allah ya sa kar a samu mai yarda da inyamuri a abokan tafiyata. Wannan inyamurin wanda baya son Najeriya da zaman lafiya. Wannan inyamurin irin wanda suka kashe Sardauna. Wannan inyamurin irin wanda suka je su ƙasar Dubai suka taru su 20,000 suka dinga ɗauko adda suna kashe Larabawa. Aka kafa dokar Najeriya kar ta je Dubai. Wa'annan irin inyamuran nake faɗa. Amma inyamuri mai kyau da ya shaida la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, irin su Sheikh Udoko, irin shugaban majalisar malamai Enugu Malam Ibrahim Ogu, wa'annan ni ahalin sunna nawa ya nawa irin namu kenan. Lalatattun wa'ancan ne naku. Lalatattun yan izala inyamuran kashe Sardauna ne naku. Mu irin su Ibrahim wato Ugo su ne namu, irin su Sheikh Udoko su ne namu, irin sauran inyamurai wanda mun taɓa zuwa da Sheikh Alhaji Abdul Aziz Yusufu yana murshid na Jama'atu Nasrul Islam 1982 ya jagorance mu muka tafi ƙasan inyamurai wa'azi, muka je wani yanki wato na Ummu Ahiya, muka shiga wani daji a wani gari washi Unsu Mbanu, muka yi wa'azin dare, muka yi wa'azin dare a gurin. Inyamurai ne gurguzu musulmi, gwamnatocin arnan inyamuran sun danne su. Muka je muka yi wa'azin dare, ku je ku tambayi a Sheikh Alhaji Abdulaziz Yusuf, ya san an yi haka. Lokacin farar motar nan Peugeot da jama'atu ta kawo ta nan jihar Filato tana sabuwa, muka tafi yana jagoranta mu, muka kwana a Makurdi. A jiya tambaye shi. In ba mutum mahaukaci ba, ya mutum zai kashe Sardauna ka sa mai riga? In ba mahaukaci ba, ya mutum zai kashe Tafawa Balewa ka jinjina masa? In ba mutum mahaukaci da bai gane karatu ba, ya kafirin da baya son musulmi su kwana lafiya za a ce barka da zuwa? Ya yiwu? Allah ka kebo bayi. Wallahi munafunci mugun abu ne. Wallahi jahilci mugun abu ne. Rashin kunya ba kyau. In mutum zai yi addini yayi, in ba zai yi ba yayi tawaye, kowa ya sani. Ko ana tafiya hanya daban-daban guda biyu, ko ana tafiya hanya ɗaya ne ko biyu. Ya in yamur zai kashe Sardauna ya samu masauki a Kaduna, ko ba Kaduna zai ya kashe Sardauna ba, bai rabe ne ya kashe shi, inyamuri ne ya kashe shi. To jikokin Sardauna na Allah da Annabi za su ba inyamuri haɗin kai? Jama'a mu zaɓi musulunci. Da mu Hausawan da Fulani da Inyamurai da Biron da abin nan, Muslim, Muslim. Musulunci ya hana a cuci musulmi, ya hana a cuci wanda ba musulmi ba. Musulunci ya hana kabilanci. Musulunci ya ce a yi adalci.
To wannan kenan, kun dai ji irin furucin da Sheikh Sani Yahaya Jingir ɗin ya akan Peter Obi kan jingina masa kalmar kisan su Sardauna. Inda a nan za ku ji batun da Sheikh Nura Khalid ya yi masa dangane da kiran Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun ɗin da kalmar hauka, ga kuma jingina wa Peter Obi kisan su Sardauna.
Matsalar ƙasar nan wallahi malamai, malaman musulunci su ne matsalar Najeriya. Idan ka saita su, Najeriya za ta saitu. Kamar yadda ina kira ga malamai masu daraja, iyayenmu, bai kamata su dinga amfani da irin waɗannan kalmomi a junansu ba. Malam Yusuf Sambo malamin addini ne, yana da daraja a cikin al'umma. Malam Sheikh Sani Yahaya Jingir malamin addini ne, yana da daraja a addinin musulunci. Amma wallahi duk lokacin da aka ce irinsu su ne za a fito ɗaya yana cewa ɗaya mahaukaci a social media, to al'ummarmu ta gama. An gama da wannan al'umma, ta ƙare, sai dai wata. Yaushe za ku gyara mu? Yaushe za ku saita mu? Da irin wannan ne za ku saita mu? Da irin wannan shine za a kai musulmai ga cin nasara? A ce wai malami wanda ya kai dattijo irin Sheikh Sani Yahaya Jingir, a ce bai san hatsarin ka zargi mutum da kisa ba, ka zargi Peter Obi da cewa shi ya kashe Sardauna, kana za ka jawo mana bala'i a ƙasar nan wallahi. Wallahi waɗanda suke kusa da Malam Sani Yahaya Jingir su daure su gaya masa gaskiya, kar ya jawo bala'i a Najeriya. Kuma muna ba wa Malam Yusuf Sambo haƙuri, don Allah shi ya ɗauki dattako, kar ya mai da martani, kar wani mabiyin Malam Yusuf Sambo ya mai da martani. Su kuma 'yan social media, don Allah su yi haƙuri, kada su dinga haɓaka irin waɗannan zantuttuka a cikin al'umma. Allah ya sa mun dace. Da ya nuna cewa Peter Obi ne ya kashe Sardauna, ko Peter Obi yana da hannu akan kashe Sardauna. Ba wani record a Najeriya da yake da wannan, ba wannan claim din. Yanzu don Allah baya cikin rashin sanin ya kamata a ce mun dawo muna maganan waɗanda suka kashe Sardauna. Wanda suka kashe Sardauna an hukunta su, ni dai a sani na. Ko ba hukunta su ba? Ban ji ba. An hukunta su. In ma ba hukunta su ba, sun mutu sun tafi, babu su da rai. Kuma alƙur'aninmu ya ce wala taziru waziratun wizra ukra, wani bai ɗaukan laifin wani. Da aka ba wani ɗan Najeriya yanzu da yake da rai da za a hukunta shi da kashe Sardauna. Tsabar neman rashin zaman lafiya ne da san wai a tada hankali a Najeriya, wani mutum ya zo yana nuna wasu yana cewa su suka kashe Sardauna. Wallahi wannan ba ƙaramar magana ba ce. Idan aka ɗau mutum aka je aka maka shi a kotu, wallahi zai sha mamaki. Ba ƙaramin allegation ba ne. Yaya za ka kalli mutum ka ce ya kashe wani? Wa ya kashe? Sannan kuma mu ƙaddara cewa wani ya kashe Sardauna, yanzu yana nan da rai, amma sai ya yi wata magana ko wani aiki da yake nuna cewa ya tuba, sai ya zo ya min sallama a matsayina na mutum, ya kawo min ziyara. Don Allah ina da dama in karɓe shi in ce sannu da zuwa ko in ce sannu da zuwa? Wataƙila wannan ma zai bani dama in ce masa to don Allah ka cire wannan tunani naka na ya kashe Sardauna, yanzu yana nan da rai, amma sai ya yi wata magana ko wani aiki da yake nuna cewa ya tuba, sai ya zo ya min sallama a matsayina na mutum, ya kawo min ziyara. Don Allah ina da dama In karɓe shi in ce sannu da zuwa ko ban da shi? Ina da dama in karɓe shi in ce sannu da zuwa. Wataƙila wannan ma zai bani dama in ce masa, to don Allah ka cire wannan tunani naka na kyamar 'yan arewa ko kaza da kaza. Amma a ce shugabanninmu da za su dinga yin wa'azi suna kira zuwa ga a zauna lafiya, su ne hankalinsu zai dinga tashi idan aka ce wai ga wata kusantaka ta faru tsakanin ɗan wani yankin Najeriya da ɗan wani yanki. Anya ƙasar nan za a zauna lafiya kuwa? Matsalar ƙasar nan wallahi malamai. Malaman musulunci su ne matsalar Najeriya. Idan ka saita su, Najeriya za ta saitu. Dawo wai an samu malami da sunan addinin musulunci yana ɗaukan wasu ƙabila ko wani ɗan ƙabila yana cewa shi ya kashe Sardauna. A ina ya kashe Sardauna?
To wannan kenan, kun dai ji jawabin Sheikh Nura Khalid ɗin. Tabbas yanzu malamai su ne matsalar mu a Najeriya kamar yadda Sheikh Nura Khalid ɗin ya faɗa. Yanzu ya za a ce akan ɗan siyasa ka kira ɗan uwanka malami da mahaukaci, ko in ce ka jingina masa kalmar hauka? Ga kuma batun kisan da ya jingina wa Peter Obi duk akan siyasa. Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta dai. Idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.